Saboda asali ilimi yana karantar da mutum humility ne da kaskantar da kai. Duk inda kaga ilimi babu kaskantar da kai, to an samu matsala mai girma a ilimin. Amma babban abu, idan ilimi ya ƙoshi mutum, to za ga yana ƙara ilimin, yana ƙara mai da kansa ƙasa a duniya, yana kuma ƙara girma masu ilimin, yana ƙara ilimin, yana kuma ƙara jingina kansa zuwa ga ɗalibta akan ilimin. In ka ɗauki drum ɗin ruwa ka zuba bokiti 5 a cikinsa, in kada ka sai ka ji yayi ƙara. Amma lokacin da ya wanda ilimin ya ƙoshe su, to zai ga ba sa alfahari da ilimin. Amma bai ishe su ba, sun fi jin su malamai ne. To yasa a ƙa'ida humility yana ƙara tabbatar da mutum malami ne. Yanzu duk irin su Ibnu Uthaymin rahimahullah suke cewa su almajirai ne, su Sheikh Sayyid Tantawi, Sheikhul Azhar, amma ai mu mun san malaman ne, amma su ba su yarda malamai, saboda duk sharuɗan da aka saka na malamai, wasu a ciki sun kai shekara 50, amma ba su taɓa itirafi su ce mu a matsayinmu na malamai muka ce ba. Sheikh Nasiruddin rahimahullah, hadisi zai canja matsaya, ya ce ya inganta, ya ce bai inganta ba, sai ya ce ‘yan uwana almajiran ilimi sun an karantar da ni akan kuskuren da na yanzu zan gyara kuskuren. Sai kaga idan yayi sake muraji'ar littafi, yayi review, sai ga ya canja matsayarsa, kuma sai ce ‘yan uwana almajirai sun tunatar da ni akai. To shi yasa ka'idan ilimi idan akwai shi, to akwai kaskantar da kai, akwai tawali'u, babu jiji da kai a cikinsa. Duk inda kuma ya zama akwai ilimin aka samu jiji da kai, to har ga Allah an kama hanyar tafiya zuwa ga wuta ne, Allah ya kare mu. Amma asalin ilimi yana kaskantar da mutum ne. Ibnu Usaymin da muke karanta littafinsa, daga gidansa zuwa masallaci a garinsu na Qasim yakan yi tafiyan kaman kusan kilomita 2 idan zai je masallaci da kafa. Yana atisaye kuma yana muraja'a na Qur'ani. In yana tafiya zai ta muraja'a, in yana dawowa yana muraja'a. Akwai ran da ya fito yana tafiya masallaci yana muraji'an Qur'ani, yara suka tare shi suna wasa na ƙwallo, sai ya tsaya. Muna son kama gemun ka ne, sai ba su gemun suka yi ta kamawa. Ɗaya yaron ya ja shi, sai ya shiga da shi kaman mu ce zaure a kalcar mu na gidansu, akwai abinci, kai kama riga sai ya ja, sai malam ɗin ya bi shi. Suna shiga wurin, ya ɗauko abinci kai ce malam ɗin su ci tare, ya zauna ya ci abincin da shi. Ya bar gida bai isa masallaci ba, ɗaliban da ke bin suka rasa shi, suka same shi a zaure da yara ƙanana sun ja shi wai suna cin abinci. Ka dai duba halaye irin nasu. Yara ƙanana sai su riƙe shi, sai ya bi su, shikenan. Wai me? Saboda sauƙin kai ilimi yake sawa. Duk mai karatu yana da sauƙin kai a wurin mu'amala. Mafhum? Tayyib.